Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Idon Mikiya wanda ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM a Abuja da Kano da Gombe da Katsina da Sokoto da Birnin Kebbi da kuma Kaduna. Haka kuma ana kallon shirin na Idon Mikiya a gidan talabijin na Farin Wata mai watsa shirye-shiryensa a dekodar NTA Star Times. Waɗanda suke Jos kuma za su iya sauraron shirin na Idon Mikiya a Unity FM ko kuma BRTV a Borno. Idon Mikiya dai shiri ne wanda 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai, a wasu lokuta kuma da masana kan wasu fannonin daban-daban, kan haɗu domin su yi bita ko sharhi kan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya, idan da hali kuma a ƙetare ƙasashen waje. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallo da kuma sauraro kan irin rahotannin da suka gani a talabijin ko suka ji a rediyo ko kuma suka karanta a jaridu. Abubakar Matazu ne tare da ku. Zauren namu a yau akwai Zubairu Idris Abdulrauf, shugaban gidan rediyon Prestige FM a Minna. Sai kuma Sha'ibu Mungadi, ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Akwai kuma Umar Faruk Musa, wakilin gidan rediyon Muryar Amurka. A shirin namu na yau za ku ji cewa gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya yi kira ga rundunar sojan Najeriya da ta kwato wasu ƙananan hukumomi uku a jihar. Ana ci gaba da mai da martani dangane da kasafin da aka yi na naira miliyan 37,000 domin yin gyare-gyare a ginin Majalisar Tarayyar Najeriya. Yayin da bikin Kirsimeti yake matsowa, jama'a suna ci gaba da bayyana tararradi dangane da tafiye-tafiyen da suke son su yi, ba don komai kuwa saboda matsalar sace mutane da ake yi a hanyoyi. Za kuma mu leƙa kan iyakar Najeriya da ƙasashen da ke makwabtaka da ita domin yin waiwaye adon tafiya bayan da hukumomin Najeriya suka datse iyakokin ƙasar. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta ce ta yi nasarar ƙwace kadarori da dukiyoyin da darajarsu ta kusa kai naira tiriliyan 1 a shekaru 4 da ta yi tana yaƙi da cin hanci da rashawan. To bari mu fara da labarin da na gani wanda gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Zulum, a lokacin da ministan tsaron Najeriya wato Salihu Magashi ya kai ziyara jihar Borno, yake kira ga rundunar sojan Najeriya da mahukumomi da cewa wato su yi ƙoƙari su kwato ko su tabbatar da ikon su a ƙananan hukumomin uku da ke arewa maso gabacin wato jihar Borno waɗanda suka yi kusan yankin tafkin Chadi. Wato ƙananan hukumomin nan su ne kuwa Kukawa da Marte da Abadam. A wannan labari mutane da yawa sun yi mamaki saboda an daɗe ana cewa babu wani yanki da ƙungiyar Boko Haram wadda ta daɗe tana fafatawa da sojojin Najeriya take riƙe da shi a yankin, saɓanin wato lokacin da shugaban Muhammadu Buhari ya karɓi mulki, inda aka yi magana cewa tana riƙe da hukumomi wato kusan 10 wani abu a yankin. Shin Zubairu, ka yi mamakin jin wannan kira da shi gwamnan Baba Zulum ya yi ko kuwa?
To babu mamaki ba ne wannan batu da shi gwamna ba na Zulum ya yi a kan al'amuran da ke faruwa a jihar Borno, musamman ma wasu yankuna da ke wannan jiha wanda ake ganin suna ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Boko Haram. Kuma gwamnan ya nuna wato dattako da kuma wani wato natsuwa bisa yadda ya gabatar da batun. Idan ka duba wanda ya gabace shi, da zaran an samu wani abu za a ga cewa ya fito yana faɗin kalamai cikin fushi da kuma wato nuna cewa kamar sojoji sun gaza, har aka samu takaddama tsakanin shi da sojoji. Idan za mu iya tunawa, kafin majalisa ta takwas ko kuma kafin babban zaɓe da ya gudana a wannan shekara, akwai wasu 'yan majalisa da suka je wato duba yadda wannan hali yake ƙarƙashin jagorancin tsohon ɗan jarida Sani Zoro, suka bayyana cewa a Maiduguri akwai ba yadda za a je ƙananan hukumomi 1/3 na ƙananan hukumomin da ake da su a jihar Borno baki ɗaya. Sannan kuma a wasu jihohi na Yobe da wasu sassa na jihar Adamawa akwai wuraren da baka iya zuwa saboda waɗannan 'yan Boko Haram suna waɗannan wurare. Amma a lokacin aka yi masu ca. To wannan furuci na gwamna wato wani abu ne da ya gasganta waɗannan abubuwan da waɗannan 'yan majalisa suka yi da kuma ainihin abin da yake a zahiri. A kullum Sojoji so suke su bayyana cewa abubuwan da suke yana tasiri kuma ana ƙara dankwahar da ƙungiyar Boko Haram. To amma irin wannan furuci da ke fitowa daga bakin gwamna ga ministan tsaro bisa rakiyar hafsoshin soji na Najeriya, to abin akwai ban tsoro da cewa a ce waɗannan ƙananan hukumomi, Kukawa da ake ganinta ita ce cibiya ta wato bare-bari, wanda za a gaci cewa kowa sai ce tarihin shi daga Kukawa ne zuwa waɗansu wurare. Sannan kuma da wasu ƙananan hukumomi, a ce ma hanyoyi waɗanda su ne za a ce suke da nasara akan tattalin arziki, a ce waɗannan hanya kamar Baga zuwa Maiduguri ba iya zuwa wurin. To kaga waɗannan ma har da 'yan gudun hijira da ke nan gurin. To kaga kenan akwai haɗarin gaske idan har ba a kawo ƙarshen wato wannan mamayewa da 'yan Boko Haram suka yi waɗannan wurare ba, to mutanen suna cikin haɗari. Ƙila 'yan Boko Haram za su iya samun wasu daga cikinsu domin su ma su shiga yaƙin da suke yi.
To mun gadi, wato daga bayanan da nake gani kuma nake ji, wato ba wai wuraren ba sa zuwa ba ne, amma hankali baya kwance, duk wanda zai shiga sai dai a ce irin ya san da sani, kuma a kowane lokaci 'yan wannan ƙungiya suna iya kai hari a wuraren da ba a zato, ko da ba su suke iko da kacokan waɗannan yankuna ba. Magana da ita ce babu tsaro, babu tsaro, babu tsaro. To amma wasu na cewa wannan matsala ta rashin tsaro wato bata tsaya in ba an tsaya an dube ta ba, wato da idon basira, ina nufin an dubi girmanta, wato ba matsala bace ta Boko Haram a yankin arewa maso gabas. A'a, ana nuna akwai ƙawance yanzu tsakanin ita ƙungiyar ta Boko Haram da ƙungiyoyi kishin Islama kamar su ISWAP da su ISIS, waɗanda ake zargin suna da hannu wajen kai hare-hare ba a Najeriya kaɗai ba, a jamhuriyar Nijar. Ko a makon jiya mun samu labarin an kashe sojoji fiye da 70 a wani hari da aka kai musu. A ƙasar Mali ma duk muna samun labaran irin waɗannan kai hare-hare. Shin ka gamsu da misali cewa ƙoƙarin da hukumomin tsaro ba wai a Najeriya kaɗai, a yankin yammacin Afirka suke yi na shawo kan wannan matsalar?
To idan ka ce hukumomin tsaro na ƙasashe, sai in ce eh, suna iya ƙoƙarin su, domin ana kuka da cewa akwai wata ƙasa a Turai wadda take samar da wato bayanan sirri ga su 'yan ta'adda kamar yadda aka yi zargi kwanakin baya. To amma idan muka dawo Najeriya da wannan yanki na Borno, abin la'akari shine wanda shine zai fi jan hankalin kowa. Sojojin Najeriya sun daina kuka yanzu akan rashin isasshen kuɗi ko rashin kayan aiki. Sa'an nan wannan matsalar tsaron ta ƙi ci ta ƙi canyewa. Kaga in aka duba, sai a duba musabbabin da ya kawo ci baya ga harkar tsaron nan, har yanzu ba a kawar da shi ba. Wato na ɗaya, haɗin kai tsakanin su kansu masu yaƙin, ma'aikatan tsaro masu yaƙin, har yanzu babu isasshen haɗin kan da ake nema a samu. Sannan har yanzu akwai matsala ta biyayya ga hukumomin da ke gaba. Wato misali a ce rundunonin sojoji da mai ba gona, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro da ita kanta ma'aikatar tsaron ta Najeriya, zaka ga cewa kamar ba tare ake aikin ba, domin kamar rundunonin sojoji da hafsoshinsu suna samun damar zuwa gurin shugaban ƙasa kai tsaye, su zagaye ma'aikatar tsaro, su zagaye mai ba shugaban ƙasa shawara. Don haka labarin da suka kai ma shugaban ƙasa ba lallai ba ne shine abin da yake gaskiyar lamari. Sa'an nan har yanzu akwai matsalar ta kishin ƙasa ga su kansu sojojin Najeriya, domin ganin abin da na gaba ke yi ya lalata na baya. Cin hanci da rashawar nan da ake zargin na gaba na yi ya sa su ma ƙananan sojojin suna ganin kowa ma kasuwa ce, bari kowa ya ci kamin ta watse. Sannan akwai ɗaurin gindi na wasu manya waɗanda suna yana hana abin a samu ci gaba, domin waɗanda ke riƙe da ragama abin, wato an ɗaure musu gindi ƙwarai da gaske, har na ƙasansu sun fara hidda rai ga samun ci gaba. Don haka jikin kowa ya yi sanyi, domin an daina samar da kuzari da karsashi ga su kansu sojojin Najeriya. Waɗannan abubuwa aka tara su, za a ga cewa su ne ke ƙoƙarin kawo ci baya ga wannan al'amarin.
To Umar, idan muka duba ana magana mutane rabin miliyan suna cikin takura, wato ba su iya gudanar da harkokinsu na yau da kullum, kuma ana maganar akwai ƙarancin, duk da yake Mungadi ya ce sojojin misali su kila sun daina kuka da rashin kuɗi da rashin kayan aiki, Amma dai har yanzu ana magana cewa yawansu bai isa ba. Su ne suna aiki a fagagen daga daban-daban. Baya ga yankin Borno, akwai masu aiki a yankin Niger Delta, akwai masu aiki a yankin arewa maso yamma, misali jihohi kamar Zamfara, Katsina da Sokoto. To idan ka haɗa wannan, sai a ta tunanin shin me ke kawo, me hana ɗauki a ƙara ɗiba sojojin nan da yawa yadda za a ga cewa yawansu ya ƙaru, wanda ƙila aikin zai fi kuzari. Duk da yake na san akwai matsala da idan muka duba kamar hukumar 'yan sanda, an ce ma za a fara da 'yan sanda, saboda wasu suna cewa duk ma ba aikin soja ba ne wannan, aikin tsaron cikin gida aiki ne na 'yan sanda. An yi kura za a ɗauki 'yan sandan nan 10,000, abin kuma gashi ya zo ya cije, ko da yake na ce ya cije ta wani ɓangaren, amma wasu na cewa an ma riga an ɗauki mutanen kuma suna nan suna horon aiki.
To ba garin Monguno ba kawai shi gwamna Zulum ya bayyana, ya ce akwai sama da mutane 300,000 a garin Gajiram da mutane sama da 150,000 a Mobar. Ya ce mutanen takure ake, ba sana'a yi, ba iya zuwa ko'ina, ba iya noma, ba iya kasuwanci. Domin me? Domin 'yan ƙungiyar Boko Haram sun hana al'ummar walwala ko samun natsuwar su nemi abinci ko su yi sana'a ko su yi wasu cinikayya. Wannan ba za ka raba shi da matsalolin tsaro su kansu da ƙasar ke fuskanta ba baki ɗaya. Domin me? Domin kamar abin da muka bayyana sati 2 ko 3 da suka gabata, rashin haɗin kai, rashin zuwa a riƙa tattaunawa a zaure ɗaya akan matsalolin tsaro tsakan dukkan jami'an tsaro, rashin yin tarurruka a wannan ofishin na mai ba shugaban ƙasa shawara, shine rashin wato haɗin kai da za a yi tsari bai ɗaya kuma a nemi izini ko goyon bayan shugaban ƙasa domin aiwatar. Sannan sojojin nan, hafsoshin nan, kar ka manta an sha zargin cewa su ne masu yin kwangiloli. Ma'aikatar tsaro wadda ga tsarin dokokin Najeriya ita ke da alhakin sau kayayyaki da bukatun sojojin nan, amma sa su a gehe ba a yi da su. Muddin kabar soja yana kwangiloli, irin badakalar da aka samu lokacin Jonathan ita ce har yanzu ake samu, ana zargin cin hanci da rashawa ya yi katutu. Ya za a yi a samu kuɗaɗe da za a yi ayyukan tsaro ɗin idan jami'an soji hafsoshi suna zuwa suna gina jami'o'i a garuruwansu lokacin da ake yaƙi, kuma a ce yaƙin nan yaƙi shi ya ce, ya za a ma ya ƙare tunda ba a doshe shi ba, a maida shi lalurar da ya kamata a kawo ƙarshen ta ba?
To amma daga cikin abubuwan da dai ake magana cewa ana buƙata ɗin, akwai maganar rashin wadatattun sojoji ko kuma jami'an tsaro domin aiwatar da ko ma waɗanne irin manufofi ne misali su hukumomin tsaron suka fito da su.
Magana kuɗi, babu shakka na ji majalisa a lokuta daban-daban suna nuna cewa akwai buƙatar a ƙara wa sojojin Najeriya kuɗaɗe. Ba wani zai shakka ko zai ce a'a ba a wannan buƙatar, amma kuɗaɗe ko da an sa su, idan ba aiwatar da su da manufa da ta sa aka sanya su, ai ba za a ga tasirin shi ba. Don haka magana shine a yi garan bawul a sha'anin tsaron nan. Waɗanda suka daɗe suka kai shekara 4 da kusan sun shiga shekara ta 5 ya kamata su yi ritaya ba su yi ba. Ya za a yi kamar irin waɗannan kuma ka ɗauka sauran ƙananan masu burin cewa su zama wani abu a aiki za su yi wata nasara ko za su sadaukar da rayuwarsu domin a yi nasara? Ai wannan takura su da aka yi babban matsala ce da an shayi magana, amma ina ganin shugaban ƙasa ko dai bai yarda da shawarin da waɗansu ƙwararru ke badawa ba, ko kuma an hana ma ya ji waɗansu shawarwarin, domin kowane lokaci zai fito jinjina sojojin yake yi, yaba musu yake yi, ba a magana taɓargaza zarge-zarge na canjin rashawa ake yi wa waɗannan rundunonin. Don haka in ba a magance waɗannan matsalolin ba, maganar kuɗaɗe da kayan aiki da bukatun sojojin, kuɗaɗen da ake ya kai gare su, za a ga cewa badakala ce mai tsanani da ya sanya ake ganin cewa wasu ba sa son yaƙin nan ya ƙare domin irin more da suka samu a cikin shi.
To bari mu je ga labarinmu na gaba wanda ya shafi kasafin kuɗi na shekara ta 2020, inda na ga mutane wasu sun fara suka a kan kuɗi ko kuma kasafin da aka ware ma majalisar, wato gyaran ginin majalisar ƙasa wanda ya haɗa majalisar wakilai da majalisar dattawa. Kuɗin da ake magana dai su ne naira miliyan 37,000, waɗanda wasu suke ganin cewa sun yi yawa. Duk da na ga hukumar kula da babban birnin tarayya Abuja tana cewa idan aka tsaya aka dubi aikin da idon basira za a san cewa wato ba kuɗi ne na fita hankali ba. Zubairu, kana bin diddigin wannan labari?
Me yasa ake suka? Ko don abin ya shafi majalisa? Tunda na san akwai wurare da yawa da ake warewa biliyoyi, amma baka jin mutane sun daga murya.
To idan ka ga an ce in ka ji gangami da labari, idan ka duba abu waɗannan kuɗaɗe da aka ware da kuma yadda aka sa kowane kaso a kasafin kuɗi na shekara mai zuwa, wato ta 2020 kenan, musamman ma abin da ya shafi hanyoyi, an ware naira miliyan 38,000, wato ƙarin miliyan 1,000 ne akan wannan da za a gyara gini na majalisar dokoki ta tarayyar Najeriya. Kuma idan ka duba abin da ya sa mutane suke ta wato nanata wannan maganan ko kuma suke tar da wannan kuɗaɗe da aka ware domin gyara gini, kwaskwari ma yi wa ginin majalisa. An gina wannan wuri a shekara ta 1999 a kan kuɗi naira miliyan 35,000, wato biliyan 35. A ce kuma a yanzu shekara 20 kenan a ce za a yi kwaskwarima.
Amma Zubairu, biliyan 35 ta lokacin a yanzu sai ta kai biliyan 100, 200 kila.
A'a, diba idan ka duba shin bangwayen ne za a buge baki ɗaya a sake, koko wani sashi ne na ginin za a bubbuge a ce a kashe wannan kuɗi zunzurutu waɗannan kuɗaɗe?
In ka duba canjin kuɗi na dala.
Idan ka duba ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ana kiyasin cewa al'ummar Najeriya miliyan 200, ka kasa wannan miliyan 200 ga wannan kuɗi biliyan 37, kowane ɗan ƙasa babba da yaro har jariri kila wanda yake cikin wannan zai samu naira 18,500 idan an kasa kenan. Wannan kuɗi su ne za a amfani da su wai a yi wani gyara. Ya kamata a duba a yi nazari, domin shi ma'aikacin gwamnati da inda yake ɗan siyasa ya lalace, ya san yadda yake sata. Saboda me? Saboda ma'aikacin gwamnati shine zai nuna mashi ga hanyar da za a hidda kuɗaɗe kuma ga abubuwan da za a yi. Kuma a irin yadda ake yi haka ne za a ga cewa an yi arin gizo a yadda za a yi aiwatar da waɗansu ayyuka. Shi ya sanya a Najeriya ginin hanya ko kwalbati ya fi kowane tsada. A ce kilomita 1, kaga kilomita 1 ta tashi wajen biliyan 10. To kaga kenan idan har ba a duba ba an rage irin waɗannan arin gizo da ake da kuɗaɗe, saboda daga baya za a je a wabtar wasu kuɗaɗe waɗannan ma'aikata da kuma waɗanda suke a wancan wurin su ma su samu nasu hasafi. To in ba a yi haka ba, to irin waɗannan kuɗaɗe na fitan hankali da ya kamata a ce an amfani da kuɗaɗe ƙalilan a yi kwaskwarima don a ce a'a ginin dan ya shekara 20 ƙwarai yana buƙatar gyara, amma ba irin wannan maƙudan kuɗaɗe ba wanda kuma mutane suna hannu baka hannu ƙwarya, mutane sun zama 'yan raba naka wadata mu.
Gadi, daga bayanin da Zubairu ya yi, abu biyu nake ganin sun fito. Wato na ɗaya akwai zargin cewa kila a ringizo ne, ana so a karɓi cin hanci a fidda kuɗi da sauransu. Wasu kuma suna magana a'a, ko ma ba cin hancin za a ba, ko da aikin za a yi na biliyan 37, wato a wuraren da suka fi buƙatar waɗannan kuɗaɗe ba wannan majalisa ba.
To bari in ɗora kan maganganun biyu ɗin da kai, bari in ce na uku, wato wasu kuma suna ganin cewa ba ma laifin ba ma kuɗaɗen ke da ban mamaki ba, wato miliyan 37,000. Abin da ke da ban mamaki ganin yadda ba a samu wani ɗan majalisa mutum ɗaya wanda ya tashi ya ce wannan kuɗin ya yi yawa ba. Wato idan aka yi la'akari da cewa ba ɗan majalisa a Najeriya wanda bai san yadda ya baro jama'ar da yake wakilta cikin wahala da kuma ya lalacewa asibitoci, lalacewa hanyoyi da bukatoci daban-daban, amma a zo a sa waɗannan kuɗin wajen yi ma ginin kwaskwarima, ka ce wannan ginin wani abu yake kawo ma Najeriya na haraji. To a ce kuma ba a samu wani jajirtaccen ɗan majalisa wanda wato ya kyamaci wannan ba, ya tashi ya ce bai yarda da wannan ba har ya wuce. To wannan shine abin mamaki ga waɗansu. Abu na huɗu, waɗansu na mamaki ganin cewa wannan gwamnati ce ta shugaba Buhari ta canji wadda ke wato kurarin yaƙi da cin hanci da rashawa, a ce kuma shugaba Buhari ya sa hannu ya rattaba, wato hannu ya yarda da ai wannan kwaskwarima da miliyan 37,000 na ginoni, kuma ya sa hannu abin da ya wuce. Wasu abin da ke ba su mamaki kenan. Saboda haka wato koma menene, idan kasafin kuɗi a Najeriya yanzu ya koma mafi yawansa Ba talakawa ake ma ba, ba ƙasa ake ma ba, wasu hanyoyi ne da ake yi na darja kuɗaɗen su koma aljihoyan mutane. Domin mafi yawan kasafin kuɗin da in ka duba kowace ma'aikata zaka ga kuɗaɗen da ake sayan motoci da na'urori sun fi kuɗaɗen da za a yi matalaka aiki a kowane fanni. Kuɗaɗen da ake warewa wajen wato horar da ma'aikata wanda ba bayin shi ake ba da sauran samar da wasu abubuwa na jin daɗi ga su ma'aikatan gwamnati ya fi abin da aka ware domin waɗanda za a yi ma aikin.
Umar, idan na zo gare ka, na san an daɗe ana cewa to shi tsarin demokradiyya tsari ne mai tsada, yana buƙatar kuɗi da yawa, wakilai da ɗawainiyarsu da motoci, ababen hawa, muhallinsu da sauransu. Hatta da fadar shugaban ƙasa bata tsira daga irin wannan zargi ba. Ana magana cewa wato kuɗin da ake warewa hatta da fadar shugaban ƙasa ma domin hidimomin abinci da na yau da kullum sun yawa. Wato abin da nake so in ce shine ana magana ana yaƙi da cin hanci da rashawa. To amma wannan ba lalle a ce wai zargin ko kuma an cin rashawa ake son ko cin hanci ake son a yi ba. Magana ce ta kamar gwamnati ya kamata ya fara ɗaukar matakan tsoke bakin aljihu akan tsadar tafiyar da gwamnati kafin a ce an ɗauki wasu matakai na kuma toshe hanyoyin da kuɗaɗen gwamnati ake ganin suna zuwa yawa. Don a wasu ƙasashe wato ba wai ka yi aiki ba, in ma ka yi aikin amma ya zama da ka ɓannatar da kuɗi fiye da yadda ya kamata a yi, to shi kanshi yana iya sa a ɗauki mataki a kanka.
Eh to, wato wannan kuɗin da aka kashe a daidai wannan lokacin ko aka tsara za a kashe, wato naira miliyan 37,000. In aka dube irin ayyukan da za su iya yi na raya al'umma, kamar makarantu da za a iya gina 10,360. In aka yi maganar gidaje, irin gidaje masu ɗakuna biyu ɗin wanda kila za a rarraba ma'aikata ko al'umma ko ma me za a yi, 12,700 337. Akwai kuma asibitoci wurin 27,000 za a iya ginawa da wannan kuɗin da za a gyara majalisa kawai. Ina ganin shine
Wato baya ga tanadin da kasafin kuɗin ya yi masu waɗannan fannoni da ka faɗa na samar da muhalli, na kiwon lafiya, na ilimi.
Wato kacokan dai wannan kuɗin iya aikin za a iya sa su kenan idan aka so, amma aka maida su akan ayyukan gina ko gyara ginin majalisa.
Abin da nake so in ce, amma waɗancan fannonin da ka ambata su ma duk an ware musu nasu kuɗaɗen.
Idan ka auna yawan kuɗin nan, abin da za su iya gina wa al'umma kenan.
Na fahimce ka.
Ban ce ba a yi shirya ma al'umma haka, amma ana kukan cewa gwamnati kullum kuka take cewa ba ta da kuɗi. Gwamnati tana kukan ba ta da kuɗi, ana kukan bashi ake cewa, ana cewar bashin da ake cewa za a bar ma jikokinmu a Najeriya na biyan wannan nauyin bashin. Anya ya yi daidai 'yan ƙasa za su gamsu duk tasiri, duk ƙa'idar da za a bi wurin yin wannan gyaran? Shin abin da Najeriya ke buƙata kenan a yi? Majalisar ma ta ce ba ita ce ma za ta yi aikin ba, gwamnatin tarayya ce ita za ta yi. Ofishin ministan kula da babban birnin tarayyar Najeriya su ne za su gudanar da wannan aikin. Sun kuma ba da hujjoji cewa wurin ya taɓarɓare, ya lalace su, amma 'yan ƙasa da yawa ba su yadda ba su gamsu cewar ana buƙatar yawan wannan kuɗi domin a yi wannan gyaran ba. Shin ya zama tilas ma sai an yi shi a yanzu? Kuma me yasa wai a Najeriya sai a aje abu sai ya rube ya lalace sannan a zo za a gyara shi? Me yasa sanda abun na lalacewa ba a gyara? Sannan ina aka tabbatar a da ba a fitar da kuɗaɗe kaɗan kaɗan ana gyara abubuwan da ke lalacewa a cikin majalisa ba? Wannan shi yasa kuma 'yan ƙasa sun fahimta cewa mafi yawan barnar da ake a cikin Najeriya wurin irin wannan ayyukan ne. Babu wani tsari na daban da 'yan ƙasa za su bi kadin sanin me da me aka yi. Ko da yake a yi ma shugaban Buhari adalci, kwanan nan an fitar da wani kuduri na doka wanda za a aiwatar cewa ɗan ƙasa shina da iko ya bi kadin irin wannan ayyukan. Don haka 'yan ƙasa suna su yi ƙungiyoyi wanda za su sa ido akan kuɗaɗen nan da ake fitarwa ana cewa ake kashewa, domin abin da ya kai miliyan 5 gwamnati an ce za ka duba manhajar da ta tsara domin ka ga abin da za a yi da wannan kuɗin. Kana da dama a matsayin ka ɗan ƙasa ka bi kadi ka duba ka gani shin kuɗin da aka ce za a yi wannan aikin, shin an yi arin gizo ko a'a tsadar kayayyakin da aka ce za a saya a zahiri kuɗi ne za a amfani da su domin me? Domin a yi yaƙi canci da rashawa da akan yi daga gudanar irin waɗannan muhimman ayyuka da ake cewa ana yi wa ƙasa. Amma kuma idan za a yi aiki matazu, aikin kwangiloli ko bai kai ma abin da za a biya albashi da allowance allowance da horar da ma'aikata ba.
Muhimman ayyuka na ƙasa a ce kuɗaɗen su bai ninkin ba ninkin wannan ba. To nan ne 'yan ƙasa ma ke ganin cewa ba domin talaka ake yin wannan ayyukan ba a wannan kasafin kuɗi, domin mafi yawan kuɗin aljihu ko wurin horo suke zuwa, ba wurin gina muhimman ayyuka na ƙasa ba.
Kuma baya ga haka Matazo, ai kowace shekara ana ware wasu kuɗi da ake ce ma maintenance, kuma cikin kasafin kuɗi ba wani gini na gwamnati da ba a ware ma kuɗin da ake yi masa kwaskwarima duk shekara, wato shi ake ce ma maintenance fund. Amma kuma duk da wannan na shekara da shekara, kuma a ce wai yanzu wannan majalisar da dukkan muna shiganta mun ganta a can a can kamar majalisar Ingila, kamar ba cikin Najeriya ba, a ce wai ita za a yi makwaskwarima da wannan kuɗin.
To madalla, ina ga za mu ɗan dakata a nan mu sarara, sa'an nan mu dawo mu ci gaba. Filin Idon Mikiya ne ke zo muku daga gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM. Idan mun dawo za mu duba sha'anin tsaro yayin da ake shirye-shiryen tafiya hutun Kirsimeti. Haka kuma za mu ji kuɗaɗen da hukumar EFCC mai yaƙi da cin hancin da rashawa ta ce ta kwato daga hannun mutanen da ake zargin sun yi sama da faɗi.
Da tumbi aka nuna maka dodo. Kurkel kurkel zabuwa sai kuka take, bakan gizo ya shanye ruwan dodo. Allah mun gode maka domin kayi walƙiya ta gwada sha'on daga dodo. Al'ummar Najeriya an faɗaɗe ana ruwa ƙasa na tsotse muku.
Wayo.
Al'ummar Najeriya, yaushe za mu gane 'yanci da ke ce da ku?
Kaico.
Ya 'ya'yan Najeriya, rashawa ta yi mana katutu in yi ce muku.
Wayo.
In Allah ya tsine wa mai bayarwa da ci na hanci fa in shaida muku.
Kaico.
Yakin zaɓe za a yi ƙuri'a, kar mu zaɓi mai sinƙe sinƙen ɗaka dodo. Kurkel kurkel zabuwa sai kuka take, bakan gizo ya shanye ruwan dodo. Allah mun gode maka domin kayi walƙiya ta gwada sha'on.
To madalla, filin Idon Mikiya ne ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM da kuma gidan talabijin na Farin Wata. To bari mu je ga labarinmu na gaba wanda ya shafi shirye-shiryen bikin Kirsimeti, wanda kamar yadda aka saba ana yin bikin na Kirsimeti ne ran 25 ga watan Disamba. Yanzu haka dai mutane sun fara harhaɗa kaya masu tafiya hutun Kirsimetin, masu yin bikin Kirsimetin kenan, ga waɗanda ba sa yi kuma kila suna da bukukuwa. To sai dai abin da na ga mutane suna ta magana a kai shine sha'anin tsaro, suna tare da shin yaya hanyoyin na suke, musamman a wannan lokaci da yawan satan mutane ya kamari a Najeriya. Za a ga abin ya yi ƙasa wani lokaci kuma sai ga abin ya ƙaru. Na baya bayan nan a Zubairu shine ban maka jaje ba, na ji an sace wato hakimin Birnin Gwari, wato Alhaji Yusuf Yahaya, tare da wani abokin tafiyar shi. Ana magana cewa sai an biya naira miliyan 150 sannan a karɓo su. Mutane sun ɗauka cewa an riga an cimma abin da ake cewa maslahan nan ko kuma sasanci da waɗannan 'yan bindiga, ko da ke jihohi kamar Katsina ne da Zamfara. Shin yankin nan na Birnin Gwari me ake ciki ne yanzu? Na san a wani lokaci ma mutane ma sun daina bin hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari.
To halin da ake ciki, makonni 4 da suka wuce hanya lahiya lahiya, zabbi sun gama ƙaho. Amma a yanzu za a ce wannan hanya ta koma kamar yadda take da, ka shiga da alwalanka ko kuma kabari salamu alaikum. Abin da ya sa ko na ce haka shine bayan wancan yarjejeniya da aka yi tsakanin al'ummar ƙasar Birnin Gwari bisa shigowar ƙaramar hukuma, bayan duba abubuwan da suka faru a jihar Zamfara da kuma waɗancan wanda aka sasanta da su a jihar Zamfara suka ba da sunayen shugabanni waɗanda suka dawo Birnin Gwari suke tafiyar da wannan wato wannan harka ta sace mutane da kuma sata shanu, aka zo aka yi sasanci kuma a ga cewa kamar abin ya tafi. To amma kwatsam shi hakimin ma da aka sace tare da wakilin makaranta, hakimin yana ɗaya daga cikin waɗanda aka zauna aka yi wancan yarjejeniya a ƙyale jama'a kowa ya shiga gonakinsa ya cire amfanin gonansa. Saɓanin abin da ya faru a shekarar da ta wuce, idan za ku je gonaki to dole wasu lokuta ma kila abin da kuka cire na noman, 'yan ta'addan nan za su zo su sace mutane da suke aikin, sai dai ka je ka sai da hatsin ka biya kuɗin fansa da wannan hatsin naka. To amma an samu mutane sun shiga gonaki ana bin hanyar nan, sai gashi wannan yarjejeniya ta taɓarɓare. To ta iya yiwuwa kila waɗanda suka yi ba suna cikin waɗanda aka yarjejeniyar ba ne da su, domin Waɗanda su ba su yarda da yarjejeniyar ba su ne wanda suka shiga jihar Niger, wanda kuma suka yi ta'asa ba ƙarama ba, kamar a yankuna wanda ya shafi ƙaramar hukumar Shiroro, wato inda abin ya shafi Alawa, da kuma wato wani yanki na ƙaramar hukumar Rafi, wato Kagara, inda abin ya shafi Madaka. Waɗannan abubuwa za ga cewa abin yanayin tsaro ko kuma taraddadi, in ka duba ba Birnin Gwari kaɗai ba, ba kuma wasu wurare ba, kai hatta a Katsina inda ake gana wannan sasancin, ko a kwana 3 da suka wuce an sace wani malami na ɗaya daga cikin manya-manyan makarantu da ake da su a Katsina. In ka duba jihar Adamawa akwai irin wannan taraddadi, mutane ba su so su tafi, an sace har wani ma fasto an sace, ba ga mutane da aka sace a waɗannan wurare.
To mun gadi, na san ka sha cewa ka san za a rina, wato sasancin nan da ake magana an yi ba lallai ya yi tasiri ba, duk da yake dai kuma ana cewa ya yi tasiri, don ko da ba a magance matsalar gaba ɗaya ba ana cewa ta yi sauƙi. To amma idan muka dawo misali kuma hanyar nan ta Kaduna zuwa Lokoja, ana yawan satan mutane a wani lokaci, sai aka kuma abin ya yi sauƙi tsakanin Kaduna da Abuja, amma kuma sai ya ƙaru tsakanin Abuja da Lokoja. To amma na ga a lokuta irin waɗannan su hukumomin tsaro sukan fito su bayyana wa mutane cewa sun shirya ɗaukar matakai na musamman domin kare matafiya. Ka gamsu da irin matakan da ake ɗauka?
Kai kana zancen wato Abuja zuwa Lokoja, wato an fita gari kenan. A cikin garin Abuja ma yanzu abin ya ƙara wato ƙazancewa, domin kwana-kwanan nan muke ji akwai ma waɗansu waɗanda aka kama, waɗanda mutanen unguwa suka ce an kama su, kuma an fahimci ma ba ma 'yan Najeriya ba ne, 'yanci rani ne daga maƙotan ƙasashe ke shigowa nan Abuja kuma su yi ta'addanci, kuma ma'aikatan tsaronmu ba su ko san an yi ba da yawansu. Wato Najeriya ta zama wata irin gurin aji juji inda kowanne ɗan ta'adda ke iya shigowa ba tare ma da an san ya shigo ba. Wannan ya kai mu gani inda na tafi shekaran jiya jihar Katsina, na ga wasu abubuwa da idona na ban mamaki, kuma na jima kunne na ga mazauna yankin Batsari, inda suka ce wato 'yan ta'addan yanzu yadda kasan soja da 'yan sanda suna shinge ana wucewa suna checking, yanzu su ma 'yan ta'adda shinge suke yi. In ka zo da mota a ɗora maka 500 ko 200 suna karɓar haraji.
A daji ko?
A dan dajin Batsari ɗin. Kuma an ce wai an yi ana zargin cewa su kansu ma'aikatan tsaron sun san da su, kuma ta nan suke wucewa, kuma ba wanda ke iya yin wani abu a kai. Kaga wannan za mu ce wata irin kasawa ce wato ta hukumomi ta barin waɗannan abubuwan suna faruwa. Sannan idan ka je ga
Abin mun gari, ina son fahimce ka, an hana shigo da, an rufe iyakan Najeriya misali da Nijar da Benin da Kamaru. Kana nufin su waɗannan 'yan bindiga ko 'yan ta'adda su yanzu sun shiga harkar sumoga, su ke shigo da kaya, ko kuma a da su ake haɗa baki suna buɗe wa mutane hanya?
Yanzu abin da ke faruwa, su 'yan ta'addan su ke ma 'yan sumogar rakiya su ɗauka kaya su shigo Najeriya su kori 'yan kwastam. Su ma 'yan kwastam ɗin, kwanakin baya na ji wato ɗan majalisa mai wakiltar Jibiya, Sala Soli, yana ce ma shugaban kwastam na ƙasa, yana gaya masa cewa ya je Jibiya, ya je Daura, ya ga irin abubuwan da ke faruwa. 'Yan kwastam sun lalace, in ji shi Sala Soli, ba abin da suke sai karɓar cin hanci da rashawa yanzu. Saboda haka shugaban kwastam yana da akwai buƙatar a sa masu sanya ido su je iyakokin Najeriya su ga irin
Amma aikin nan da ake yi na datse iyakokin Najeriya ba kastam ba ne kaɗai, an haɗa da sojoji da 'yan sanda da civil defense, saboda haka haɗin gambiza ne.
Ni na je da kaina har mararrabar Jibiya na gani, kuma na bi ta Daura na je na gani, na ga abubuwan da ke faruwa. Duka ma'aikatan nan suna nan suna aikin su, amma duk abin da ka sani ana yi na hada-hada akan iyakokin Najeriya a waɗannan wuraren ba abin da aka daina. Abin da kawai ma ya ƙaru shine sai ka ba da na goro za ka wuce, amma duk abin da kake so ka wuce da shi za ka wuce, ana karɓar na goro. Hukumar custom da hukumar immigration da hukumar kowace irin hukuma mai wakilta a wannan wurin ya kamata su sa da gaggawa a je a duba ma'aikatansu, a sa ido a ga irin Taɓargazar da ake yi na zarge-zargen cin hanci da rashawa ya ratsa wurin ƙwarai da gaske. Harakar ta'addanci an yanzu ya rage na satan mutane, amma 'yan ta'addan sun shiga harakokin su mogal, yanzu sun shiga harakokin karɓan haraji ga masu wucewa da bindigogin su rataye, ana ganin su ba wanda ke iya wani abu.
Umar, daga bayanin da Mungadi sai kaga kamar wato datsa boda nan da ake cewa an yi bata datsu ba, amma kuma idan ka duba alƙaluman da misali ita hukumar kwastam take badawa, ana samun nasara, an hana shigo da kayayyaki, kuma ana wato Najeriya tana ta rage kashe kuɗin da take kashewa wajen shigo da misali shinkafa da sauransu. Na san zai wahala a ce an datse bodan nan 100%, amma dai ga alama rufe bodan nan yana tasiri, duk da yake kamar yadda Mungadi ya ce ana zargin misali wani zai zo ya ɗauki kayan amfanin gona daga Sokoto zai kai Konni, zai biya kwastam na Najeriya kuɗi kamar yadda Najeriya na bayani, amma kuɗin nan ba a aljihun gwamnati za su shiga ba. Idan kuma ya je, saboda dama baya za su shiga aljihun gwamnati tunda an hana fitar da kaya. So idan ka amshi kuɗi daga hannun mai fitar da kaya, ɗan sumoga, kai ɗan kwastam, baya da za a kai wa gwamnati. Amma kuma in ka ƙetare ɓangaren Nijar, akwai ɗan caji da ake maka, tunda ita Nijar bata hana kaya su shiga ba, za a yi maka ɗan caji kaɗan wanda aljihun gwamnati ne zai shiga. To sai in ka duba sai ga cewa to abin dai ga alama dai yana tasiri, amma kuma kila aikin da ake nufin yadda ake nufin a yi shi sannu a hankali kuma aka yi wasa boda za ta buɗe kanta.
To a yanzu ai ba a ce boda kan, wato a gwamnatance aka rufe boda, amma a zahiri buɗe take, tunda ai su 'yan majalisar nan da ke Jibiya da Daura, na wanda ke Daura ma dan uwan shugaban kasa Muhammadu Buhari ne, ya zo ya faɗi irin badakale da ake yi, shi na nuna taɓargaza da cin hancin rashawa da hada, ya ce ba abin da aka daina, ko me ake yi a da ana yi. Don haka ko da rufe boda ya yi tasiri a gwamnatance, amma kuma wasu jami'ai na tsaro suna cika aljihunsu domin su an buɗa musu kasuwa, saboda wato da wuya ka ce za ka rufe irin wannan rufewar da aka yi cicici ba zai yi ba. Akwai hanyoyi da yawa da jami'ai ke bari ana hada-hada kamar da aka saba. Iyaka dai wato yawan hanyoyin da ake biyowa ne suka ƙara buɗuwa na cikin daji. Kuma kamar yadda nima na ɗaya bincike a wuraren Batsari da Safana ɗin nan, 'yan ta'adda ɗin nan suna hito suna yi wa masu ɗauko shinkafa a babura rakiya, su biya su kuɗaɗensu, su kore musu jami'an tsaro da na kwastan da na soja da na 'yan kowa ma, su buɗe hanya suna shiga da mutane suna ansa kuɗaɗe. Wannan sai ka je ka yi hira da masu yin abun ma za ka ji. So ba wai abun kuma ɓoyo ba ne, an sani duk waɗannan ƙauyukan da ke wannan iyakokin an san abin da ake yi kenan. Don haka wato sai fa an mai da himma an yaƙi wannan ɓarnar da ake yi. Ta'addancin nan fa yana nan. Ta'addancin kuma ba yanzu ba ma mutane kawai ake yi ba, a hatta da tattalin arzikin Najeriya shi ma ana zuwa ana yi. Domin me? Domin ana haɗa baki da waɗannan masu ta'addan suna hana hukumomi ko jami'an gwamnati yin ayyukansu.
Zubairu, idan na dawo gare ka, daga bayanan da kuka yi sai kaga kamar wato ta iya yiwuwa an hana, an datsa boda, ba a shigo da motoci ko shinkafa ko wasu abubuwa da aka sani da ake shigowa da su da yawa kamar da. Amma ga miyagun mutane masu son yin fasa ƙori ko na kayan abincin ko na makamai da miyagun ƙwayoyi, har yanzu dai ga alama rufe boda bai yi tasiri ba kansu.
To za a ce wato ya yi tasiri, ba za a ce bai yi tasiri ba kwata-kwata, domin duk inda kake duk wani abu da za a yi baka cewa 100% an magance wata ɗabi'a ko wata al'ada da wasu ke da ita. Dole dai za ka samu cewa an samu wasu kaso wanda za ka ga cewa wato suna tafiyar da irin waɗannan ayyuka. A hakika an samu takaita irin shigan makamai da sauransu, amma abin da ya shafi abinci yanzu idan kana gidanka za ka yi magana ka ce kana son shinkafa a ƙasar waje, to za a iya kawo maka ita har gida, domin ba za a kai ta kasuwa ba saboda ana gudun 'yan kwastam. Kuma idan ka duba kamar yadda ake cewa ana karɓar na goro, ni ma ai na je bakin iyaka na ga yadda abin yake. In ka je misali daga nan Najeriya, idan za a ɗauki mota tirela wanda za ta ɗauki ko hatsi ta shiga da su irin ƙasashenmu na makwabta, kafin ma wannan motar ta wuce, kowace tirela da ke ɗauke da hatsi, abin da ake badawa hasafi ga waɗannan mutanen da ake cewa su lura da bakin kan iyaka, 50,000 ake badawa kowace tirela.
To kaga in a ce tirela guda 100 ta wuce misali ta shiga da hatsi ga ƙasashe makwauta 50,000 50,000, kaga ba ƙananan kuɗi ba ne. Kaga kenan cin hanci da rashawa yana nan. Amma babban batu shine irin waɗannan abubuwa da badakala da ke faruwa, da yadda ake shiga da man fetur, da yadda waɗannan 'yan ta'adda suke yin fito ga waɗannan mutane, sai ga cewa fetur ɗin nan an takaita yadda ake shiga da shi da, amma a yanzu wanda ake shiga da shi za a ga cewa a galan, wato kowace lita ta kama naira 500 da ake saida a ƙasashenmu da ke makwabtaka da mu.
A taƙaice dai rufe bodar nan in ya takura wasu jama'a na kan iyaka, ya kuma buɗe ma wasu ƙaruwa na hanyoyin samu.
Kwarai da gaske, domin kamar yadda ake cewa bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abinci.
Malamai, bari mu je ga labarinmu na ƙarshe wanda ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa da gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta ɗauka a matsayin ɗaya daga cikin jigajigan abubuwan da ta sa gaba. Na ga rahotanni suna cewa hukumar EFCC, wato shugabanta Ibrahim Magu, wanda ya bayyana gaban Majalisar Dattawan Najeriya domin musu bayani akan ayyukan da hukumar shi ta yi da kuma sauran hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin shekara 4, ya ce hukumar shi ta yi nasarar samun izinin kotu na ƙwace ko karɓe dukiyoyin da darajarsu ta kai naira miliyan 970,000, kusan tiriliyan 1 kenan ake magana. Waɗanda aka an so dukiyoyin a hannunsu sun haɗa da matar tsohon shugaban ƙasa a Goodluck Jonathan, wato Patience. Na ga kuɗin da aka magana kamar jimla su kusan biliyan 11 ne. Akwai tsohuwar ministar mai ta Najeriya Diezani Alison Madueke, wadda ita ma ake magana an amshi kadarori na biliyoyi, har da ma jami'an gwamnati kamar Oyo Ita, tsohuwar shugaban ma'aikata. Mugadi, idan aka duba wannan naira miliyan 970,000, za a iya cewa ya kamata a jinjina wa hukumar kenan akan ƙoƙarin da ta yi, ko kuma a kana zaton cewa ya kamata a ce ƙoƙarinta ya wuce haka?
Tabbas, ta'annatin da aka yi ma tattalin arzikin Najeriya, wato samartaka bera wadda ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa suka yi a shekarun baya da ma wadda ake kanta yanzu, da za a tattara abin nan kasancewa ninkin ba ninkin waɗannan kuɗin ne za a samu, wato ba wai miliyan 970,000 kawai ba. Sa'an nan kuma wato idan ni abin da ma yake ta bani mamaki da kuma irin wani sharhi da na ga wani yayi shine wai an ce Magudin da kansa yanzu yana zuwa majalisa yana bayanai. Sai wani mai sharhi yake cewa ya aka yi majalisa take sauraron Magun da ta ce ba ta wanke shi ba, ba ta yarda da shugabancinsa ba, har kuma yau gashi shine yake zuwa wato ya yi zaune yana yi masu bayanai.
Mai tsohuwar majalisa kenan. Na nufin
Ai majalisa ba ta da tsohuwa ba ta da sabuwa, domin duk Najeriya kuɗaɗen talakawa ne ake biyan, tsohuwar kuɗaɗen talakawa ake ba na yanzu kuma ko kuma Najeriya suka yi ma aiki.
Amma kar ka manta wannan sabon majalisa ta ce duk abin da Buhari ke so ko ya kawo za su yi mashi. Don haka tun da dama su Buhari suna son Magu, amincewa ce majalisa ba ba, kuma dokar ƙasa ko da ta hana ya ci gaba da yin aikin bayan da ya yi riko na wata 6 kuma ya kawo har yanzu. Ai kaga wato an aje dokar, an aje wani tsari, an aje komai, abinda duk aka ga dama ana yi kuma ba a komai.
To kaga kenan nan an cutar da ƙasa, domin abin da ya kamata a ce gwamnatin Buhari ta yi, tunda wacce ana wato badakala ana mujadala tsakanin ɓangaren zartaswa da tsohuwar majalisa, to tsohuwar majalisa yanzu ta kau, babu su Bukola Saraki da suka kiyarda da Magu. Me zai hana yanzu da Buhari ya kawo irin waɗanda yake so kuma waɗanda suke amintace shi kuma ana tafiya daidai?
Majalisa dai ta zaɓi waɗanda ake da fahimtar juna kyakkyawa tsakanin
To ko dai menene, akwai dai kyakkyawan fahimta, tunda akwai kyakkyawan fahimta, me zai hana Buhari ya sake kawo sunan Magu ya zama halattacce ga 'yan ƙasa sai ya ta bayanin da duk shi?
Abin da kamanta shine majalisa fa ba ita ce ta ƙi Magu ba saboda wai wasu dalilai, a'a, jami'an tsaro na Najeriya na DSS su suka yi bincike akan Magu, suka ga majalisa cewa bai cancanci a tace shi ba. Don haka a yanzu wannan shugabancin ko an koma zai tsaya akan wannan matsayin, domin idan hukumar DSS alal misali ta canja rahoton da ta ba da akan Magu na farko, ta zo ta canja shi yanzu, to ai kenan babu ma hukumar, domin daman kenan ba aikin aka yi ba, wani abu na son rai aka yi. Amma in za a bi ka'ida na tace mutane, idan Hukumar tsaro ta ba da rahoto a kan mutum cewa bai cancanta ba, to ba za ka sake dawa da shi ba, domin rahoton ba zai canja ba. Yanzu ma in ana tsammanin zai iya canja, sai a tura a gani, kila karawa ma za su daga inda suka tsaya, domin bayani ba gaba ɗaya jami'an tsaro ke ba da shi ba, kaɗan suke badawa, in aka nemi ƙari kuma su ƙara ba da. Don haka ba ni tsammanin wannan abu zai canja ko an tura ma jami'an tsaro sunan Magu, wannan rahoton da aka yi na farko shi zai tasiri a kansu.
To yanzu dai Umar, mu dawo kan maganar yanzu mu dawo kan magana, ka gamsu da yawan kuɗin da ita wannan hukuma ko kuma dukiyar ta samu kwato, irin nasarorin da ta samu cikin shekara 4 nan?
Ya za in gamsu a shekara 4? Ai wato aikin na da yawa. Shin an tsaya ne akan mutanen Jonathan kawai? Ai akwai mutanen da suka yi badakala a wannan gwamnatin ma, me aka yi a kansu?
Amma mun san har akwai ma tsohon gwamnoni, wasu ma masu kusanci ko kuma masu wanda suke cikin jam'iyya ɗaya da ta shugaban ƙasa, wanda ko a kwanan nan ai mun ji an kai shugaban nan tsohon gwamnan jihar Abia kuma babban mai tsawata a majalisa Orji Uzor Kalu gidan kaso.
Ai farawa ne aka yi matazu. Abin da muke magana shine a yanzu ya kamata a ce binciken da kuɗin da aka tara ya fi haka, saboda ko a yanzu akwai waɗanda 'yan lele ne, 'yan gata ne, ai ba a ji an taɓo su ba. Ina magana su Ayo Oke, ina magana irin waɗannan kuɗaɗen da a hukumance ma ake tattarowa, ina mutanen da aka bari suka gudu, ina mutanen da EFCC da ta je za ta yi aiki a kansu aka hana ta. Irin waɗannan suna nan da yawa. Shi yasa 'yan ƙasa da yawa suke ganin cewa inda EFCC ta yi aikin ta bisa ga ya kamata, da za a samu ninkin ba ninkin na waɗannan kuɗaɗe. Kuma rashin shugabanci na sahihi halattacce yana cikin ɗaya daga cikin abubuwan da aka ga ya kawo haka, domin Magu akwai wuraren da ba zai iya shiga ba. In aka zare ido dole ya tsaya, domin ya san cewa ƙaho na ɗaya ciki ne ɗaya waje. Saboda me? Domin ba a riga aka tantance shi ba. Don haka idan aka sake tura shi ko aka tura wani sabo wanda majalisa za ta tantance ta amince da shi a bashi aikin nan, za a ga cewa ayyukan kuɗaɗen da za a tara za su fi wannan, domin zai aiki da kwarjini da iko da zumar cewa shi halattacce ne, kuma zai aiki ba sani ba sabo.
A Zubairu, zan zo gare ka wanda ina ga lokaci ya fara hararen mu. Idan aka yi la'akari da bayanin da shi Mungaje da kuma Umar suka yi, musamman game da halaccin shi wannan shugabanci na Ibrahim Magu da majalisa bata amince da shi ba, kuma DSS ta nuna cewa bata goyi bayan yana da kashi a jika. Anya ba za a waye gari wata rana wasu su zo su kalubalanci aikin da hukumar ma ta yi ƙarƙashin shi ba, musamman kuma ganin cewa har wani lokaci ma ana ɗaukar mataki ma na mayar wa mutane irin dukiyoyinsu da aka kwata?
To hakika in ana ci gaba da irin samun wannan abin zai kawo nakasu ga ayyukan da ake yi na cin hanci, wato yaƙi da cin hanci da rashawa. Idan ka duba ai a lokacin Magudin ne wanda zan ce maka wato har aka samu, wato kafin Magudin ya taho, wato bayan da ya zo kuma a lokacin yana kamar mataki na biyu. Shi wancan gwamna na Bayelsa wanda a lokacin Jonathan aka maida mashi, gwamnati ta yahe mashi duk zunuban da ya yi, aka ce an yahe mashi, aka maida mashi duk kaddarorin da ya mallaka. Ita ma wannan gwamnatin da ta zo, akwai wanda yanzu shine minista na albarkatun man fetur, wato ƙaramin minista, tunda babban shine shugaban kasa, shi ma an maida mashi wasu gidajensa da yake da su waɗanda dama ana gudanar da bincike ne a kansa. Akwai mutane da dama wanda za a ga cewa an yi irin waɗannan abubuwan, a ce maka a'a, ai an yahe masu, an gafarta masu. Saboda haka kuma akwai ikirarin da shi shugaban jam'iyyar APC ya ce idan dai yau duk zunubanka na cin hanci da rashawa, idan ka gudu daga jam'iyyar da kake ka koma jam'iyyar da ke mulki, an gafarta maka. To kaga irin waɗannan abubuwa mutane da yawa za su kalubalance shi, musamman ma halarcin shi shugaban wannan hukuma. Kuma idan ka duba waɗannan kuɗaɗe ko kuma kaddarori da aka ga cewa kuɗaɗen sun kusa kai triliyan 1, to ni ina ganin idan za a yi natsu cikin bincike za a ga kuɗaɗen sun zarce ma abin da ya kamata a ce an samu. Sannan kuma abubuwan da suke faruwa a game da yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya abubuwa ne waɗanda suke da ban tsoro, musamman a ce kamar yadda hukumar kwastam take ƙwace shinkafa da sauran wasu kayayyaki a dankwar da su a wasu wurare. Idan ka duba, in ka je wuraren da hukumar EFCC take aje ko motocin alfarma ko wasu abubuwa, za ga motocin ma kila ma
Suna ta ruɓewa.
suna rubewa, ba za su yi amfani ba.
Wato Matazu, inda gwamnatin nan ta ɓata rawarta da tsalle shine wato da Ta fito ta ce mai 'yan Najeriya za a wallafa sunayen duk wanda aka samu da cin hanci da rashawa. Amma sai shiru kake ji game da wannan. Da a ce ana wallafawa, da ni da kai da sauran talakawa za mu iya lissafa gaskiyar abin da EFCC da sauran hukumomi suka kwata.
To amma ko kuma kuna kai kwarmaton da aka ce a kaiwa yadda ita za ta san cewa eh, ga inda ya kamata ta mai da ƙarfi.
Ai
Ai da ana kai kwarmato aka daina, domin an ga aka kai kwarmato ma EFCC tana yi da ta ga dama da maganar kwarmato.
ma'aikatan tsaro
Amma mun
Shi yasa aka daina.
suna kashe mu raba.
san akwai wanda suka samu kuɗi a sakamakon irin kwarmaton da suka kai.
Ba su kai 10 ba.
Akwai kuma wasu da yawa da suka kai kwarmato amma ba su ci ko sisi ba, kuma kuka suke, wasu ma sun kai ƙara cewa an ci zalinsu.
To madalla, ina ga nan za mu dasa aya a filin na Idon Mikiya na wannan rana. A madadin waɗanda muka kasance tare da su, Zubairu Idris Abdulra'uf da Sha'ibu Mungadi da Umar Faruk Musa, Abubakar Matazu ke cewa ku huta lafiya.